Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu.
Barakatu. ‘Yan uwana mata, yau zan muku bayani ne akan yadda ake kwanciyar aure. ‘Yar uwa, idan harka ta fara nisa, ma'ana kin gama wasa da mijinki, kin gama shan nonon shi, kin shafa shi, kin shafa shi, kin sa borar shi a cikin bakin ki, kin tsotse ta, kin mata sucking, kin yi sucking, kin yi sucking, kin tsotse shi sosai, sai ki buɗe mai gindin ki. Idan kika buɗe mai, idan ya fara saka borar shi a ciki, kina numfashi a hankali, kina numfashi a hankali, kina tsotson kunnen shi, kina zura harshen ki a hankali a cikin kunnen shi, kina zura harshen ki, kina zura harshen ki, sai ki ɗago ƙirjin shi, sai ki manna da na ƙirjin ki, sai ki manna da nashi, ki ƙanƙame shi sosai, numfashin ku yana haɗa na juna. Ki kama shi sosai a jikinki, ki rungume shi matuƙa, kina yi kina buɗe ƙafafunki, kina ƙara buɗewa yana shigar ki sosai. Ki ƙara buɗe jikinki. Idan fa zaki ki saki jikinki, ba wai ki dinga ƙanƙame jiki kina matsa nan kina matsa nan ba. Idan kina haka, mijinki ba zai ji daɗin saduwa da ke ba. Amma idan kuna yi, ki saki jikinki, ki sa a ranki wannan ibada ne, bauta kike yi. Ki saki jikinki sosai, ki saki jikinki, ki bubbuɗe mai ko ina da ina. A haka haka har zai samu ya taɓo majiyar daɗin ki, wato albasa. Kina yi kina ƙara tura mai ƙugunki, shi kuma yana ƙara zura burar shi a cikin gindinki. Ki saki jikinki matuƙa. Nan take zaki ga mijinki ya ƙara ƙanƙame ki, numfashin shi ya canza, ya ci gaba da cin ki da ƙarfi. To a nan ne zaki ƙara matsa jikinki ta ciki, ki matsa gindinki sosai ta ciki, sai ki ga ya kawo cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Kin jiyar da mijinki daɗi kenan. Sai kuma sirri na biyu shine, idan har dare yayi, kuna kan falo, kuna falo, kun gama wasannin ku a falo, kun gama kallo haka, sai ki matsa ki kwanta a ƙirjin shi, ki fara shafa sajen shi, ko da bai da saje, ki fara dai shafa shi. Sannan ki zo kan ƙirjin shi ki fara mai tafiyar tsutsa. A nan falo ki fara mai tafiyar tsutsa, kina mai rangwaɗa, kina mai shagwaɓa, kina shafa ƙirjin shi, kina ɗan tafiya da hannayenki, kina juyawa a hankali a hankali a hankali, har ki zo ki zamiye rigar gabaki ɗaya, ki zaunar da shi ya mimmiƙe ƙafafun shi, sai ki hau kan shi. Ba wai sai kin buɗe jikinki ya ci ki ba, a'a, a haka ma ki hau kan shi ki ta mai wasa, kina kissing ɗin wuyan shi, kina manna fuskar ki a wuyan shi, kina kissing, kina shan nonon shi, kina zura harshen ki a cikin kunnen shi, kina yi kina yi kina ta murmusa shi. A haka a haka zai kawo, zai yi releasing. Ba wai sai ya kin buɗe gindinki ya ci ki, wai sai ya ci ki sannan a nan ne kawai za ku ji daɗin juna ba. Idan har kika iya sarrafa shi, ba wai lallai ci ci shine kawai ake jin daɗin auratayya ba. A'a, idan kika mai wannan, nan take zaki ga ya kawo, yayi releasing, ya ji daɗi matuƙa. Idan ma har kika iya wasannin, kin iya shan wuyan shi, kin iya kissing ɗin shi, kin iya mai abubuwa, sai ma ya fi samun kwanciyar hankali, sai ma ya fi samun nutsuwa akan ya ci ki. Don Allah mata, mu daure mu kuma jajirce, mu ba da rayuwar mu da farin cikin mu gurin iya ya za mu satisfied ɗin mazajen mu, ya za mu biya musu buƙata, ya za mu mallaki zuciyoyinsu, domin shi mallakar zuciyar namiji ya fi komai sauƙi. Babban burin namiji da ki iya bashi jikinki a yayin da kuke.
Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu.